A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya amince, a yau da yardar Allah tare da taimakonsa zan kawo taƙaitattu wasu magunguna waɗanda ake yawan yi min tambaya akan irin waɗannan matsala. A kula sosai a al'umma, kamar yadda nake yawan faɗa, mafi yawa ina yawan kawo magunguna ne irin waɗanda na ga mutane sun damu da su, ma'ana magungunan da ake yawan yin tambaya a kansu. Wannan ne dalilin da ya sa duk magungunan da zan kawo, to ina kawo magunguna ne waɗanda na tabbatar al'umma suna neman su kuma za su amfana da su, za su fa'idantu da yardar Allah. Kamar yadda nake shan tambayoyi akan maganin ɗaukewar sha'awa na mata. Mata suna fama da matsalar ɗaukewar sha'awa. Wata za ka ji ta ce ita bata san ma wani al'amari na daɗin aure ba. Wata kuma tana da lalura ne na abin da ya shafi infection ya yi ƙarfi a tattare da ita. Hakan ne ya sa ba ta jin wani shauƙi na mu'amalar aure tsakaninta da mijinta. Wata kuma ba infection ba ne ba, a haka Allah ya halicce ta. Wato ta kasance macen da ake kira dakila. Kamar yadda malamai suka raba mata kala uku, akwai kharija, akwai wasiɗa, akwai kuma dakila. Kharija ita ce mai buƙatar namiji fiye da ƙima. Wasiɗa ita ce wacce take daidai wa daida. Ita kuma dakila ita ba ta ma da buƙatar, in ka zo la ba'asa, in baka zo ba kai ka jiyo, babu abin da ya dame ta. Wato ita dai da namiji da babu shi duk ɗaya a gurinta. Ita ake kira dakila. Irin waɗannan mafi yawansu gaskiya zubin halittarsu ne a haka. Ba lallai ne a iya samun magani wanda zai tasiri akan matsalarsu ba. Amma wacce wata lalura ce ta haddasa mata faruwar hakan, to za ta iya amfani da magunguna da za su kawar da wannan lalurar, kamar matsalolin shaiɗanu, wato jinnul ashik, ko kuma matsalolin infection ɗin nan da makamantan haka. To sai ka ga an samu sauƙi, an rabu da waɗannan matsaloli. Su kansu waɗancan ɗin nau'in mata da ake kira dakila, akwai waɗanda idan an ba su magani mai kyau yana yin tasiri a kansu, kuma su dawo su zama suna da buƙata, sai dai ba za ta zama buƙatar tasu ta wuce misali ba. Akwai waɗanda kuma duk irin maganin da za a ba su ba zai wani tasiri a kansu ba. To a taƙaice dai magungunan da zan bayar magunguna ne waɗanda suke aiki a kan masu lalura, tun daga kan infection zuwa wasu matsaloli na mara waɗanda suke ɗauke wa mace sha'awa. Idan kuma mace ma ta kasance tana da wannan nau'in yanayin na dakila, to insha Allah maganin zai iya yin tasiri a kanta. Amma maganin ba zai yi tasiri a kan Masu matsalolin jinni ba, ma'ana waɗanda jinnil ashik ne ya ɗauke musu sha'awa, to maganin ba zai tasiri a kansu ba. An fahimta? Sai dai an nemi maganin jinni ɗin daban, in aka ba su suka yi amfani da shi, ya zamana matsalolin jinnin sun kauce, to in aka ba su maganin kuma sai ya dawo musu da sha'awarsu. Da farko abubuwan da ake nema abubuwa ne masu sauƙi. Akwai 'ya'yan kalgo. 'Ya'yan kalgo dai wanda muka sani, kalgo namu na gargajiya yana nan, za ku ji ana ce masa ɗan akuri. In aka samu wannan 'ya'yan kalgo, sai kuma a samu 'ya'yan magarya, sannan sai a samu 'ya'yan tafashiya. Shi wannan 'ya'yan tafashiya shi ne wanda in an niƙa shi ya zama gari suke kira da suna ɗan bashanana ko kuma tuwon biri, duk sunansa ne. Wayannan abubuwa guda uku su za a samu, sai a haɗa su waje ɗaya, sai a niƙa. In suka yi gari, sai a nemo sassaƙin mangwaro, sai a ɓare wannan baƙi-baƙin na samansa, wannan farfarin abun na ciki wanda za ku ji mafi yawa mata suna haɗa wani magani da shi da ake kira da suna tabaji. To shi wannan farin na cikin sassaƙen mangwaro shi ake samu, sai a kirɓa shi bayan an jiƙa kenan, kamar dai yadda ake yin tabaji. In aka zuba ruwa ya jiƙa, aka kirɓa, aka zuba man ruwa, aka matse ruwan, ruwansa zai fito kamar madara fari ƙal. A samu wannan kayan yaji sai a zuba, kayan ƙanshi kenan, su citta, kanamfari da makamantan haka, kwatankwacin dai yadda ake yin tabaji. Kai idan kika ga za ki sha wahala wajen haɗa maganin, bayan kin haɗa wancan garukan guda uku, sai ki siyo tabaji ɗinki kawai, sai ki amfani da shi. Sai a ɗebi wancan garin magani. Idan garin tabaji ɗinki ya kai misalin lita 1 na ruwa, sai a ɗebo wancan maganin da na faɗa wanda aka yi garinsu gwargwadon cokali 2, sai a zuba a ciki, sai a ɗora a wuta, sai a dafa. In ya tafasa sosai sai a sauke. Za a iya zuba sukari ko zuma gwargwadon yadda ake buƙata. Mace ta riƙa shan gwargwadon abin da bai wuce wato mil 200 ba, kamar irin glass cup, ƙaramin kofi irin glass cup ɗin nan irin na 'yan gayu, to kamar bai fi cikinsa za a riƙa sha ba safe da yamma. Insha Allahu a cikin sati ɗaya kaɗai sai an yi mamaki ta yanda za a samu abin da ake so, buƙata za ta biya da izinin Allah, ta yanda za a samu kyakkyawan yanayi na dawowar sha'awa. Wannan magani yana kawar da matsaloli na mara na mata, sannan ya haddasa musu sha'awa, sannan ya samar musu da isasshen ruwa na ni'ima a tare da su. Ba iya mata kaɗai ba, maza ma za su iya yin amfani da wannan maganin, kuma insha Allahu za a samu abin da ake so. Sai dai a kula sosai maza, idan namiji zai amfani da wannan maganin, ba wai ƙarfin mazakuta zai ba shi ba, ba ƙarfin gaba zai ba shi ba, zai sa ka ka zamo kana jin shauƙi na sha'awa. Ko namijin da baya jin daɗin jima'i zai iya yin amfani da wannan maganin, insha Allahu za a samu abin da ake so da yardar Allah. Wannan shine taƙaitacciyar bayani na a yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.